Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a wajen da haka kawai wani tunani ya ɗan ɗarsu a zuciyar Mami, ko dai ɗan nata ba shi da lafiya ne. Da sauri ta kawar da wannan tunanin, wanda a fili ta ce masa, "Ban ji ka ce komai ba." To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Da ɗan hanzari Samir ya ɗago kansa tare da ƙaƙararren murmushi ya ce, "Shikenan Mami, Allah ya kai mu, zan je ɗin." Mami ta ɗan yi murmushi, duk da dai yadda ta fahimci maganar bata wani ratsa shi ba. Tun da ya fito daga sashin Mami yake kwance a kan gadonsa, wanda tun safiyar yau ya so ya je ya ga Dr. Shahid, amma maganar Mami ta tsaya ta sanya shi ya yi kwance a kan gado ya zuba saman ɗakin ido. Babban abin cizon yatsa da ya kasance Mami ce ta fara yi masa zancen wata ba tare da ya shigar da maganar Samiha gunta ba. Gashi shi kansa bai fahimci kansa da kansa ba sai da ya haɗu da Samiha. Ya rufe ido yana magana tamkar tana kusa da shi. "Samiha, duk ke kika ɓata mana lokaci. Inda kin amince min tun farko da tun Mami ta san da zamanki." Ya buɗe ido a hankali ya ga wani hoton zanenta wanda ya yi shi da hannunsa, ya kafa hoton ido. Shi kam kusan komai yana nema cikin yardar Allah ya taimaka yana samu idan ya yi addu'a, amma ya rasa me zai yi wa Samiha ta so shi. Duk wata dabara tana neman ta ƙare masa a wannan ɓangaren. A fili ya ce, "Mami, na san idan kika ga Samiha za ki so ta sosai. Na san duk abin da ya min Mami ke ma zai yi miki." To cikin satin da ya gabata, wanda a shi Mami ke sa ran tafiyar Samir Kaduna kamar yadda suka yi da Mama Sauda, sai gashi tafiya ta sami Samir ɗin zuwa ƙasar Dubai domin nemo wasu sinadarai da kamfaninsu yake buƙata. Su biyu suka yi tafiya, shi da Arke sai Nura. Kwanansu 4 suka juyo tun ranar Juma'a sai Talata, don haka shi ma cikin satin cikin aiki ne, babu maganar tafiya Kaduna. Duka ƙarfe 10 na safiyar Juma'a cikin kamfanin TI Magarya Industry ɗinke ki da ma'aikata, kowa ya mai da hankali akan aikinsa, yayin da ba a fi minti 10 da isowar MD Samir ba. Yayin da sakatare ɗinsu ya shigo ya gaishe shi, sannan ya ajiye fayil-fayil ɗin da ya riƙo ya juya ya fita. Nura ya shigo da kofi cikin ƙaramin kofi ya ajiye a gabansa ya fita. Ya yadda yake neat haka komai na ofis ɗin yake, haka kuma yake gudanar da aikin shi ma cikin nutsuwa. Bai fi minti 30 ba da fara bincikar fayil ɗin da yake kan tebur ɗin, wayarsa, duk wani abu da ya saita shi zuwa daidai wannan lokaci ya hau sautin kiɗa mai ratsa jiki. Samir ya ɗago ido yana duban laptop inda ke kiɗa, wanda kiɗan nata ya fi da kowanne. Zanen hoton Samiha ne ya bayyana a kai. Ya yi mata murmushi da tamkar tana kallonsa ya ce, "Samiha kenan, 'yan latti. Wasu suna shekara 30, 40 zuwa 90, wasu sun gama shekarunsu sun tafi, ke sai yau ma kika yi 19 ɗin." Ya faɗa tare da kashe komai. A hankali ya miƙe zuwa ƙofar shigowa ta tsakankanin gilas ɗin da ya ratsa ƙofar yake hango mutanen da ke buƙatar ganinsa har sun ƙaru akan sanda ya iso. Hakan ya sa ya ji ba zai iya tsallakewa ya bar su ba. Ya dubi agogon da ke hannunsa, 10:35. To Samihan ma wata aba ce mai mahimmanci a gare shi, don haka akwai buƙatar ya je ya ganta ko da na minti 20 ne. Ya matse intercom, sakataren sai ya shigo. Samir ya ce zai yi ɗan off na mintuna 30, yana son komai ya ci gaba, sannan a dakatar da karɓar masu ganinsa. Haka duk wanda ya sake zuwa ya yi haƙuri sai zuwa Monday, wanda suka riga suka zo ɗin su ɗan jira shi. Sannan ya ce ya turo masa Nura. Sakataren ya amsa da cewa, "Okay sir." Ya juya ya fita. Bai jima ba Nura ya shigo. Ya sanar da shi buƙatarsa na son su fita, amma dole sai dai ta ƙofar baya, domin masu jiransa ba za su ji daɗi ba idan har suka ga fitarsa ta ƙofar bayan. Nura ya buɗe suka fita. Nura ya kwaso wasu ledoji guda biyu ya bi shi yana mai jinjina Samir ɗin da irin wannan hali nasa na rashin sanya wulaƙanta ɗan adam. Da sauri Musa ya taso, yayin da Samir ya ɗaga masa hannu ya ce ya zauna, za su je da Nura yanzu za su dawo. Musa ya girgiza kai haɗi da hanzarin buɗe musu motar da za su fita.
Ba kai tsaye can suka wuce ba, sai da suka biya aka samu abubuwan zuba a ledoji guda biyu, duka suka zama suka haɗa suka zama guda huɗu, har da greeting card ɗin taya murnar haihuwa. Ba su fi minti 3 da tsayuwa a ƙofar gidan Malam Habu, wata yarinya da bata fi shekaru 7 ba zuwa 8 ta fito daga gidan. Cikin hanzari Samir ya kirawo ta ya tambaye ta sunanta, ta ce Hadiza. Ya ce, "Yauwa Hadiza, maza ki je ki gaya Inna cewa Samir ne ya zo yana son ganin Samiha." Yarinyar ta ce, "Ai Inna ba ta nan tun jiya." Samir ya ciji leɓe sannan ya ce, "To Usman fa?" Hadiza ta ce, "Duka su ma ba sa nan. Usman ya je makaranta, ba kowa a gidan sai ya yi Samiha." Samir ya ɗan shiru sannan ya ce Nura ya ajiye kayan ya je mota ya jira shi. Nura ya yi yadda ya ce, tun bai wuce ba ya je yana tambaya yarinya ta dinga ɗaukar kayan ɗaya bayan ɗaya tana shiga da su, sannan idan ta shiga ta turo Samiha. Yarinyar ta kwashi ledoji biyu da ƙarfinta. Yarinyar ta kwashi ledoji biyu da ƙarfinta ta shiga da su ta ajiye cikin zumuɗi, ko Samihan ba ta yi wa magana ba, da gudu ta dawo ta kwashi ragowar ta shige, sai bayan ta tara su guri ɗaya ne take gaya Samiha ta je, in ji Samir. Samiha da ke kusa da famfo tana wanke-wanke ta dalla mata harara ta ce, "Shi ne hana kiki siyo min omo da na aike ki?" Hadiza ta ce, "A'a." Sannan cikin sanyi Hadiza ta fice haka ta gaya wa Samir, sannan ita kuma ta shige ɗan gaba da su ta siyo mata omo. Tana yi tana wangensa. Samir ya dafa kai game da duba agogonsa ya ajiyar zuciya. Kai tsaye zuciyarsa ta raya masa ya shiga da kansa. Don haka ya shige soron farko, ya shiga na biyu, shi ma asmance yake kamar na farko. Yana ƙarasa tsakar gidan zai shiga, don haka ya tsaya dab da ciki ya leƙa. Samihan ce zaune kan kujerar Inna tana wanke kwanukan a gaban famfo. Ta gama, saura tukunya ɗaya da ta dafa masa abinci jiya ta ƙi fita, bata jiƙu sosai ba, ta sa ta duƙufa tana wankewa. Babu akan abin da idanunsa ya sauka a cikin gidan sai kan damuwarsa Samiha. Babu ruwansa da wani yanayi na cikin gidan, shi sam ma bai lura da komai ba sai Samihansa ta yi masa kyau. Bai taɓa ganin ta a daidai irin wannan lokaci ba. Ɗan ƙyallin ranar da ya haska ta ya ƙara fito mata da sirrin kyan da take da shi. Ƙananan kayan da yake jikinta ya daɗa taimakawa wajen fito masa da kyawun da bai san tana da shi ba. Hakan ya ƙara birge shi sosai, bai taɓa tsammanin ta iya dressing ɗinsu ba. Ya zuba mata ido bai ko ƙifta, sannan a hankali ya ɗan risina daidai yadda take zaune, shi ma ya tsuguna. Motsin tsugunawarsa ne ya sanya ta ɗago suka yi ido huɗu cikin ido, sai a yau ya ƙara tantance sexy eyes ɗinta. Kullum idonta kamar mai jin bacci, yayin da ita Samihan numfashinta ya kusa barinta, sai dai ta saisaita kanta da kyau sannan ta iya buɗe bakinta ta yi mishi magana. Ta ce, "Menene haka? Abin ya wuce waje har cikin gidan iyayena." Samir ya yi murmushi har dimple point ɗinsa ya fito ya ce, Today is 17, that is your birthday." Samiha ta fiddo ido waje, ji wani tashin hankali, wai har ranar haihuwarta ya sani. Ta faɗa a ranta, wanda a fili ta sake ɗaura fuska sosai ta ce, "Ka yi kuskure idan kana tunanin zan taɓa son ka. Sam ka samu labarin ba kowa a cikin gidan kowa shine ka shigo gidanmu domin ka samu abin da kake so, to ka yi babban kuskure domin ni ɗin ba irin ka bace. Ka je can ka nemi irin ka, ba ni Samiha ba." Samir ko kallonta yake yi tun farko, dama na ganin nufinka da ni, shi yasa ba zan taɓa amincewa da waƙar son da kake yi min ba. Ka nemi irin waɗanda za ka yaudara, in ya so daga baya ka bar su. Shi Samir kansa ɗaurewa ya kamar ma ba daga bakinta maganganun suke fitowa ba. Ta ce, "Samir, ka bar mana gida, kada ma wani ya zo ya zaci ni ma irin ka ce." Ƙat kenan da ababin da Samir ɗin Samiha ta ajiye soyayyarsa. Ya faɗa a ransa, jikinsa a sanye ya miƙe, amma mai bakinsa kawai ya tsinta yana faɗa mata happy birthday. Saboda dama can ita ce kalma ta gaba da yake son ya faɗa mata, don haka yana buɗe bakinsa ita ce ta fito.
Ƙafarsa ta yi masa nauyi, amma haka ya ja ya fita, ya tsaya a soron farko daga ciki. Yau ya tabbatar har cikin ransa Samiha ba ta son sa. Ya ɗan jingina a bangon domin ya ɗan samu nutsuwa. Samiha ta janye dutsen da ta tokare ƙofar, ta rufo ƙofar, yayin da Samir ya bi ƙofar da kallo. Hadiza ce ta dawo daga siyan oman da aka aike ta. Samiha ta aike ta, tana kallon ta, ta shiga tana kallon sa. Ta shiga ta iske Samiha tsaye bakin ƙofa, baƙin ciki da takaici duk ya tunnuƙe ta. Ta lura kayan da yake jikinta sun kama ta sosai, ga uwa uba wadatar wuyan rigar da yake da shi ya sanya duk rabin ƙirjin a waje yake, wanda babu abin da zai hana wanda yake kusa da ita ganin abin da yake cikin ƙirjinta, musamman tana durƙushe. Hadiza ta ajiye aiken, sannan ta koma kan ledojin da Samir ya aiko ta da su ɗazu. Tana gaya mata baƙin ciki ne ya sa Samihan kwasar kayan ta buɗe ta watsa su a soron, amma sai jikinta ya mugun sanyi da ta ga Samir ɗin a tsaye jingine da bango, haka kuma kayan bisa ƙafarta suka zuba. Ta mayar da ƙofar ta rufe, sai kuma ta ja ta tsaye ta yi turus, bata san har yanzu yana nan ba. Kawai sai ta ji ba daɗi. Ko kaɗan ba nufinta ta yi hakan a gaban shi ba, bugu da ƙari Samir ɗin ya girme wa babban yayanta Yusuf, don haka ya sa ta ji tamkar ta yi raini ga babba. Cikin 'yan mintuna da suka shuɗe da faruwar haka, ta tsinkayo maganar babanta yana "Subhanallahi, waye ɓarin kaya a nan?" Ya turo ƙofar tare da kiran sunanta. Samiha ta fito daga kicin, babanta ya ci gaba da tambayar ta. Karab Hadiza ta ce, "Kayan wani ne Samir." Yaya Samiha ta ce ya ce mata ta je wai don ta ƙi zuwa, shi kuma ya ƙi tafiya, ya tsaya a soron, shine don an kuma an watsa masa kayan nasa, yana gani ya tafi bai yi ɗiba ba. Cikin mamaki Baba Habu ya ce, "Waye ya watsa masa kayan?" Samiha ta ce, Amin Hadiza ta ce, "Yaya Samiha mana." Cikin murya mai nuna tsantsar ɓacin rai Baba Habu ya dubi Samiha ya ce, "Ya yi kyau abin da kika yi. To ina son da hannunki ki koma ki kwashe kayan da kika watsa." Ya shiga ɗaki, zuwa jimawa ya fito da abin sallah a hannunsa, bai sake cewa mata komai ba, ya fita a ransa a ɓace. Tabbas ta manta yau Juma'a, babanta yana dawowa 11 zuwa 12 ya sake fita saboda masallaci. Banda haka da tuni ta kwashe kayan kafin ya zo. Don haka yanzu duka a tsorace take ganin yadda ran baban yake a ɓace. Tun Hadiza bata kai haka ba take son yarinyar saboda surutunta yana bata dariya. A nan maƙotansu take, gashi yau surutun Hadiza bai yi mata rana ba. Tun bayan saukowa daga masallaci yake ɗakin, bai fita ko ina ba. Hakanan Nura ma cewa ya je har sai ya neme shi. Ya san Daddy ma ba zai buƙace shi a yanzu ba, don haka duka wayoyinsa ma a kulle suke. Haka ne ba shi damar tariyo abin da ya faru a ɗazun. Me ya sanya Samiha za ta yi wa soyayyar shi mummunan fahimta? Shi da kansa ya amince wa kansa tun ranar da idonsa ya fara ganin ta har zuwa yau bai taɓa kallon ko da ɗan yatsanta ya ba shi sha'awa irin wacce ita Samihan ke nufi ba. Sai dai ya kalla ya ba shi sha'awa ta burgewa wadda so ke kawo haka. Kuma ko da ya ayyana irin wani abin da yin wani abin da ita, yakan ƙaddarawa ne bayan sun yi aure. To amma ya gane duk ma wani abin da take nufi da shi yana tattare da rashin so da take yi masa. Ya runtse ido tare da faɗin, "Dole in haƙura da ke Samiha, tunda da gasken kike ba kya sona. Ci gaba da son ki zai sa in takura ki." Sannan ya buɗe ido yana kaɗa kai, "Amma zan samu Dr. Shahid." Wayar da ke gefen gadonsa ce, landline da ke bedside ɗin shi, ita ce ta katse shi daga surutan shi. Muryar Tina ce ke cewa, "Brother, mami tana ta ce ko kana nan? An yi checking ɗinka ta handset ɗinka ba a same ka ba." Ya ce, "Na ɗan kwanta ne, tana son gani na ne yanzu." Tina ta amsa. Ya ce, "Ok, I'm coming." Yanayin garin ya canja, iskar damuna tana ta kaɗawa, garin ya yi sanyi, garin ya saki da zafin da ake yi. Samir ya shiga sashin mami, sanye yake cikin ƙaramar riga baƙa da wanda hannunta da kaɗan hannunta ya sauko daga kafaɗa.
Hakanan ta kama jikinsa, sai baƙin wando jeans, shigar ta ƙara fito masa da shigarsa ta cikakken ɗa namiji. A falo ya same ta tare da ƙannansa, sai baƙuwar da ya ga sanyi. Ya samu kujera ya zauna tare da ɗaukar remote ya fara daddana. Kamila ce ta ajiye mishi farfesun hanta da pineapple juice wanda mamin ta sa ta yi masa amin. Ta matso masa da ɗan stool ɗin ta zuba mishi, sannan suka fita ita da Anisa, dama za a kai su unguwa ne. Mami ta kalle shi, hala wani abin ke damun ka? Ya kalli mami kaɗan ya ce, kawai na gaji ne. Baƙuwar ta matso suka gaisa da shi. Mami ta yi murmushi ta ce, Lubna kenan daga Kaduna, tun wajen ƙarfe 1 ta sauka. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan labari Kainuwa. Kar ku manta, taku a kullum Maryam Salisu Mai Dala.